Rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari a zaman baya cewa yau insha Allah za mu ƙarasa abin da ya faru a shekara ta 91 92 na samun damar karɓe garin Asbaniya, wanda a yanzu garin da aka karɓe huruminsa gaba ɗaya yana tsakanin Spain gabaki ɗayanta da kuma wani yanki na Portugal, wanda suna cikin Turai kamar yadda muka sani. Bayan Allah ya taimaka mutanen Al-Maghrib, mutanen yamma da jazira sun karɓi musulunci kuma musulunci ya shige su, to da yake mutane ne masu tsauri da kuma son yaƙi da kuma jajircewa, sai zo daidai lokacin da ana fama da rikici na siyasa tsakanin mahukuntan da ke wannan yankin na Spain da Portugal. To Allah ya sa sai musulmai suka yi amfani da wannan dama a lokacin wanda yake shugabancin Ifriqiya gaba ɗaya. An ce Ifriqiya ba wai Afirka, baƙar Afirka ta yanzu ba, ana nufin tun daga yankin Tunisia da kuma ƙasashen da suke biye da wannan ɓangaren, shine Musa ibn Nusair a lokacin halifancin Alwalid ibn Abdulmalik ibn Marwan al-Amawi al-Qurashi. To a lokacin ne aka tura wa Alwalid neman izinin cewa ya ba da dama a afkawa Andalusiya domin a karɓe ta, a ceci ƙasar daga shirka, a ceci mutanen daga zaluncin waɗannan ma'abota siyasar, domin a dada su ƙarƙashin haske na musulunci da kuma adalci na siyasar addini. To a lokacin ya yadda. To akwai kwamandan yaƙin da ke ƙarƙashin rundunar Musa bin Nusair, ana kiransa Tariq Ibn Ziyad, wanda aka haife shi shekara ta 50 zuwa ya rasu ta shekara ta 101. Matashi ne ƙwarai da gaske, wanda da shi aka tafka wannan gwagwarmayar, kuma a hannunsa ne ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da nasara aka karɓe wannan gari na Andalusiya na Spain. A watan Ramadan wannan abu ya faru, inda aka haɗa masa runduna wanda ya shiga garin Andalusiya ɗin, ko in ce garin Spain a yanzu wanda muka fi sani, kuma ya je ya sauka a wani waje wanda tare da shi akwai kusan maharba da kuma mayaƙa sun kai kusan 100 ƙarƙashin jagorancin Tarif ibn Malik, wani ɗaya daga cikin mutane sanannu a tarihin wannan daula. Allah ya taimaka aka buɗe wannan gari, har garin ya dawo ƙarƙashin jagorancin musulunci, wanda wannan ya faru ne an ce a farkon watan Ramadan a shekara ta 91 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda kuma ƙasar Andalus ta yaye mutane masu ƙima da daraja a musulunci. Tana da manya-manyan ɓangarori guda huɗu ko sama da haka ma, amma wanda suka fi shahara akwai Ƙurɗuba, wanda Ƙurɗuba tana da makaranta Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani, masana fiƙihu, masana aƙida, masana tafsiri, masana tarihi, masana bambance-bambancen ɗabi'u da yanayi na mutane masu tarin yawan da musulunci ba zai taɓa manta da su ba. Al'imam Abu Abdullahi al-Qurtubi mai tafsiri, al'imam Abu Ahmad al-Qurtubi mai hadisi, mai littafin al-Mufhim, wanda yake malamin Abu Abdullahi al-Qurtubi ne. Sannan kuma kana da manya-manyan malaman da ake danganta su zuwa ga Qurtuba ɗin. Akwai garin Shatuba wanda yake manya-manyan malamai, al'imam ash-Shatibi wanda yake da al-Muwafaqat da kuma al-I'tisam, da al'imam ash-Shatibi wanda yake da littafin Hirzul Amani, wanda yake makaho ne masanin ilimin qira'at, da da yawa daga cikin malamai. Sa'an nan kuma kana da irin su Tulaitula, kana da ko kuma a cikin manya-manyan garuruwan kana da Alhamra, sannan kuma kana da wato kana da Alhamra, kana da Qurtuba, kana da Shatuba, sannan kuma kana da Ishbiliya, wanda irin garin su Abdulhaq al-Ishbili, Allah ya ji kansu da rahama, garin su Yahya ibn Yahya al-Laythi al-Qurtubi al-Andalusi, almajirin Imam Malik, wanda a shekara ta 1492 da musulmai suka yi sakaci suka koma rikice-rikice da cikin gida, suka saki abin da ya kamata a ce sun yi riko da shi na haɗin kai, to sai Allah ya sake jarrabar musulunci, aka sake ƙwace wannan gari.
Ya koma hannun kafirai, wanda a yanzu sai dai mu ji su Barcelona a bal, sai dai mu ji su Madrid, sai dai mu ji su Saraƙussa wacce ake cewa Zaragoza da sauran garuruwa. Yanzu gaba ɗaya sunayen ma an canja su daga asalin sunan da muka sani, an haramta wa musulmai ci gaba da jagorancin wajen. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana lokacin da musulunci zai sake mamaye duniya, adalci kuma ya wadaci ko ina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.